Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. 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 Idan na tashi na kishi, a ina zan samu shi? Fuska sai ta yi murmushi idan Abu Yasir na zagawa. Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. Ilimi da kasan haɗar kowane fanni babu ɗar, hotuna da sautin matar domin ilimi ya yi zagawa. Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. Ranar Juma'a in ta zo, ma'aikatan musu dandazo, masallatai za su zo, huɗubobi za su yi ɗaukawa.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, a wannan yammaci na yau mai albarka, kamar yanzu ne muka tsaya muna ta yi wa kanmu maraba, muna lale cewa akwai bako da yake ƙwanƙwasa ƙofarmu, bako na alkhairi, shine bako na Ramadan. Gashi yanzu wannan wata mai albarka biyu bisa ukunsa ya shuɗe, abin da ya rage mana saura ɗaya bisa uku, wanda abin da ya rage ɗin shine abin da ya fi falala, ya fi wato baiwa, aka fi samun rahamar Allah da kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Don haka wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa baiwa a cikinmu tun farkon wannan wata mai albarka, ya samu ya aikata ayyukan alkhairi, ya yi azumi, ya yi ƙiyamun laili, ya sada zumunci, ya yi sadaka, ya yi karatun Alƙur'ani, ya yi istighfari, ya yi hailala, ya yi salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ya karanta dangogin wato istighfari da kuma dangogin zikiri, to ya gode wa Allah. Sannan a waɗannan kwanaki na ƙarshe da suka rage, yana da kyau ya ninninka waɗannan ayyuka, domin wato cikawa da alkhairi shine alamar karɓar aiki. Yana da kyau idan Allah ya taimake ka kayi wannan abubuwa daga farkon Ramadan, to ka dage ka riɓanya abubuwan da kake a waɗannan kwanaki da suka yi saura guda 10, domin waɗannan kwanaki guda 10 kwanaki ne da babu kamar su a duk duniya. Kamar yadda ya zama watan Ramadan wata ne da babu kamar sa a cikin dukkanin watanni, to kwanakin da suka fi albarka a cikinsa su ne waɗannan kwanaki 10. Waɗanda kuma Allah Maɗaukin Sarki bai sa sun zage dantse wajen yin ibadu da kusantuwa zuwa ga Allah a kwanakin da suka shuɗe ba, to ga fa dama ta samu. Kada ka yanke ƙauna, kada ka ɗebe hasu, kada ka ce ai shi kenan, tun da ban riga na yi abin da ya dace a baya ba, ba zan iya gyara abin da ya rage ba. A'a, abin da ya kamata ka turmuza hancin zuciyarka, ka turmuza hancin shaiɗan, ka yi ƙoƙari a cikin waɗannan kwanakin da suka rage, ka yi ƙoƙari ka shagala da ibada, domin wanda yake mahrum, aka haramta wa arziki da falala da alkhairi na duniya da lahira, shine wanda Ramadana ya zo ya same shi da ƙarfinsa da lafiyarsa da nishaɗinsa da kuzarinsa, amma bai samu ya ƙaddamar da aikin alkhairi da Allah zai masa rahama a ciki ba. Ka tuna da wannan hadisi, don haka ka zage dantse, ka yi abin da ya dace. Wato salafus salih, magabata na ƙwarai, sun kasance idan suna yin aiki na alkhairi wanda suka sa wa kansu lazimi, idan Ramadana ya zo Sukan ninka. Idan goman ƙarshe ya zo, sukan ƙara ninninka wannan. Wannan ita ce ibadar da salafu salih suke. Abubuwan da ya kamata mu shagala da su a waɗannan kwanaki da suka rage abubuwa ne masu yawa. Daga ciki, idan Allah ya yi ma baiwa, ya sa kana da lokaci, kana da dama, to akwai ibadar nan ta itikafi, ibada mai girman gaske, ibadar da wato idan Allah ya yi ma gamo da katari ka yi ta, to za ka gane cewa lallai kusantuwa ga Allah ya fi komai a duniyan nan daɗi. Babu wani abu da ya kai daɗin ka keɓe da Ubangiji, ka yi munajati da shi, ka samu waɗansu awanni ko kwanaki ka shagala da ibada, to za ka ɗanɗani zaƙin ibada wanda za ka ci gaba da begantuwa zuwa gare ta, kuma za ka dinga jin danshi da kuma daɗin wannan abin a ranka matuƙar zamani. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya fashin itikafi. Duk shekara yana yin itikafi a goman ƙarshe na Ramadan. Wasu malamai suka ce a shekarar da ya wafati kwana 20 ma ya yi itikafi alaihi salatu wassalam. Yasa aka sa masa tanti da matansa suka zo suna itikafi a cikin masallacinsa mai albarka. To don haka duk ibadar da kaga manzo sallallahu alaihi wasallama yana yin ta, yana shagala da ita, to ka sani ba ƙaramar ibada ba ce. Wato an gano cewa keɓewa, mutum ya keɓe ko da aikin duniya ne, in ka keɓe irin abin da za ka yi na injazi da wato ka ƙaddamar da abubuwa masu yawa, ya fi a ce kullum kana cikin hada-hadar jama'a, kana cikin rikici na iyali da rikici na abokan zama, ko a wajen aiki ko a kasuwa. Amma duk sanda ka keɓe, to za ka samu ka ƙaddamar da abubuwa mai yawa. Shi yasa ma'aikatu a cikin gwamnatoci suke keɓewa su yi retreat, domin idan aka bar gari aka je aka yi wannan, za a fito da abubuwa muhimmai saboda kowa ya bar iyalinsa. To ina kuma ga harkar lahira, harkar neman kusanci ga Allah? A nan ya kamata mutum ya yi retreat, ya je ya yi itikafi, ya keɓe daga shi sai Ubangiji, yana munajati da shi. Idan Allah ya ba wannan baiwar ka samu dama, alkhairin itikafi yana da matuƙar yawa, yana da yawa ƙwarai da gaske. Sannan daga cikin ibadu da ya kamata mu shagala da su a cikin goman ƙarshe, in Allah ya sa za ka yi itikafi ko ba ka yi ba ma, to ana so ka ruɓanya yadda kake karanta Alƙur'ani mai girma. Idan kana karanta shi izifi bibi da, to goman ƙarshe idan suka zo, ruɓanya su su zama hurhudu. Domin magabata na ƙwarai wanda ba su sare wa duniya sanda ba, suka ɗauki duniya kamar mamar, wato waje ne na wucewa, ba waje ne na zama dindindin ba. To kullum su yadda suke da Ƙur'ani, in ba Ramadana ba, suna sauke shi a cikin kwana 7. Idan Ramadana ya zo, farkonsa har zuwa 20, sukan sauke shi a duk kwana 3 sai sun yi sauka. Idan goman ƙarshe ta shigo, to sukan sauke Ƙur'ani a kullum. Haka ɗabi'ar magabata na ƙwarai take. Ba ce dole sai ka sauke Ƙur'ani a kullum ba, saboda ta iya yiwuwa baka da wannan training ɗin, baka riga ka shiga cikin wannan sahun ba. Amma fa in lam yusibha wabilun fatal, idan ba za ka iya yin abin da magabata suke ba, to ka duba abin da kake yi na karatun Alƙur'ani kafin goman ƙarshe. Goman ƙarshe yana da kyau lallai ka ninninka shi, ka yi abin da ya dace. Daga cikin abin da ya kamata mu shagala da shi a cikin wannan goma na ƙarshe akwai ƙiyamun laili. Ƙiyamun laili ibada ce da ake santa a koda yaushe, amma a cikin Ramadan an fi buƙatarta, an fi kwaɗaitar da mu. Ƙiyamun laili a wajen manzo sallallahu alaihi wasallam shi a Ramadan da ba Ramadana ba wajibi ce a gare shi alaihi salatu wassalam. Farkon a wato a lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam yana yin azumi, lokacin da aka wajabta azumi, farko farko ya fara ibadar qiyamul layli a masallacinsa. Yana yi sai jama'a suka zo suna bin sa alaihi salatu wassalam.
Suna bin suna yana yi musu limanci. Sai aka cika, washe gari da ta yi sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya fitowa, sai ya zauna a gida. Sai jama'a da asuba suka ce, ya Rasulullahi, ana ta jiran ka zo kai mana sallah. Sai ce, na ji tsoron idan na ci gaba da qiyamul layli a Ramadan a cikin azumi da jama'a, za a wajabta wa al'ummata. To saboda jin kai na manzo sallallahu alaihi wasallam da gudun kada ya zama wajibi, shi yasa bai ci gaba da kiyamu Ramadan a masallacinsa ba. Amma Sayyidina Umar, bayan ya zama khalifa, ya ga mutane suna kiyamun laili, kowa ya ja tawagarsa na mutum 10, can mutum 20, kuma wato sauti yana haɗuwa, sai ya ce a haɗa a ƙarƙashin liman ɗaya. Ya zo ya sa Sayyidina Zaid ibn Thabit ya zamo shi yake jan limanci. Kuma tun daga lokacin ya zamo ana ƙiyamu Ramadan. Kuma ya danganta da irin yadda mutum ya samu dama. Idan Allah ya hore ma kana da dama, to ka yi raku'o'i da yawa, domin al-iktharu min al-ibada ko al-ijtihadatu fil ibadati fi Ramadan ba bid'a ba ne. Kada ce sai an wato an taƙaice ta a cikin waɗansu raku'o'i. In Allah ya kana da san kai raku'o'i da yawa, ko 100 za ka yi, to kana da damar wannan, musamman a cikin waɗannan kwanaki masu albarka na ƙarshe ɗin nan. Yana da kyau mu yawaita ibada bayan Allah. Sannan akwai wani dare wanda a cikin 10 nan shine kuma daren da ya fi kowanne. Allah Maɗaukakin sarki ya girmama daren tun kafin ma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ya girmama wannan daren, sai ya zamana ya saukar da Qur'ani a cikin wannan dare. Allah yake cewa inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Kuma saukar Qur'ani, kamar yadda muka sani, duk littattafan da aka saukar kafin Qur'ani suna da sauka ɗaya ne, sun sauka lokaci ɗaya jumlatan wahida. Amma shi Qur'ani sai Allah ya fifita shi zama yana da sauka guda biyu, sai aka yi masa sauka biyu. Sauka ta farko aka saukar da shi jumlatan wahida kamar yadda aka saukar da littattafan, kaga yayi daidai da su. Sai kuma ya ɗara su cewa an fara saukar wa manzo sallallahu alaihi wasallama shi a tsitsinke, sai da aka yi shekara 23 ana saukar da shi. To wannan girmama Qur'ani aka yi. Dan haka a daren da Qur'ani aka fara saukar da shi shine daren Lailatul Qadr. Shi yasa Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzirin. Yace inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Yace shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. To wannan dare Allah madaukakin sarki ya girmama shi tun kafin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam su fara bauta. Sannan kuma ya sanya wannan dare a cikin al'ummar Annabi Muhammad, kuma sai ya ɓoye shi, ba a ce rana kaza ba ce. Wasu suna cewa daren 27, suna yankewa shi ne daren Lailatul Qadr. Amma hakikanin gaskiya, kamar yadda malamai suka ce, daren Lailatul Qadr yakan yi jumping, yakan bambanta daga shekara zuwa shekara. Ta iya wata shekara ya zamo daren 21 shi, wata shekara ta iya ya maimaita a wannan, wata shekara ta iya ya zama daren 23, wata ya zama daren 25, ko daren 27, ko daren 29. A mara ake neman daren Lailatul Qadr. To idan Allah ya sa mutum ya samu ya rayu ibada, hikima ne da aka ɓoye don mutum kada mu zamo bayi na maslaha. Ma'ana bayi na maslaha shine duk sanda za ka samu alheri shine lokacin da za ka zo ka yi ibada. In ta wuce sai ka koma gida ka yi bacci. To ba a san al'ummar Annabi su zama haka. So ake mutum ya zamo bayin bawan Allah kariris. To shi sa aka ɓoye. Don haka yana da kyau mu raya waɗannan darare 10, kuma mu kirdadi Lailatul Qadr a cikinsa, mu nemi Allah ya datar da mu mu raya daren Lailatul Qadr. In Allah ya sa ka samu dacewa ka raya daren Lailatul Qadr, to babu shakka Allah madaukakin sarki ya ma kowa. Wannan irin ibadun na raya daren Lailatul Qadr, daga cikin abubuwan da aka fifita al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai irinsu, shine ka yi ibada guda ɗaya dare ɗaya, amma a rubuta ma ibada shekara 80 da ɗoriya. Shi yasa idan Allah ya raya ka, ka zo hisabi Aka duba kyawawan ayyukanka, duk da shekarunmu kaɗan ne, 60, 70 kaɗan ne suke haurawa, to amma sai ka ga a cikin littafin aikinka kana da ibada ta shekara dubbai, saboda 83, 83, in kai sa'a kai 83 so 50, kaga ibadar shekara nawa za ka kai? To wannan wani ɓangare ba daga ibadun kenan. Ina sauran ibadun da ake ninninkawa? Ina abubuwan da Allah maɗaukin sarki ya mana baiwa? To don haka mu gode wa Allah bayan Allah. Daga cikin godiyar Allah shine mu yi ƙoƙari mu raya wannan dare, mu neme shi da ƙwazonmu da ƙiyamun laili da ciyarwa da abubuwa masu inganci a wannan lokaci. Idan Allah ya saka dace, to kayi arziki na duniya da lahira. Idan ka ga daren Lailatul Qadr, me ya kamata ka dinga yi bayan duk nau'o'i na ibada? Akwai hadisi da Sayyidatuna Aisha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan Allah ya sa na ga daren Lailatul Qadr, ya Rasulullah, me zan dinga cewa? Sai manzo yake ce mata, ki dinga cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Ubangiji, hakika kai mai afuwa ne, mai rangwame ne, kuma daga cikin siffofinka kana son afuwa. Wannan yana daga cikin abubuwan da yake ba mu karsashi. Wato Ubangiji ko da yaushe duk inda rangwame yake da sauƙi, zaka ga nan wajen Allah yana son sa. Kamar yadda ke cewa, ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. To wannan ita ce, shi ne abin da yake ƙara mana daɗi cewa Ubangijin da muke mu'amala da shi Ubangiji ne mai sanya mana afuwa, mai son sauƙi a gare mu, mai son rangwame a gare mu. To wannan addu'ar yana da kyau mu dinga maimaita ta, kuma dukkanin addu'o'i yana da kyau mu shigar da su a cikin wannan goman ƙarshe. Musamman muna da buƙatu da yawa da suka shafe mu, kowa akwai abubuwan da suke ransa. To irin wannan lokaci ne na ƙura a daka wajen addu'a. Shi yasa yana da kyau a cikin ƙiyamun laili da zami mu dinga tsawaita sujjada, domin kowa ya ƙura a dakarsa wajen addu'a, ya gaya wa Allah damuwarsa. Yana da kyau mu dinga yin haka, saboda lokaci ne na amsa addu'a, ba sai wanda Allah yake da rabo zai ƙara maimaita masa wannan. Yana da kyau mu zage dantse wajen addu'a, mu wa kawunan mu addu'a, abin da muke so Allah ya ba mu, abin da muke tsoro Allah ka tsare mu. Mu wa ƙasar mu addu'a, ƙasar mu tana cikin hali na ibtila'i bayan Allah. Ka san kowane lokaci in Allah ya ga dama yana ne yana jarraba bayansa. To mu yanzu Najeriya a halin da muke ciki halin jarraba muke. To halin jarraba, abin da Allah yake so ga bayi su koma ga Allah, kamar yadda yake cewa falaula id ja'ahum ba'suna tadarra'u. Me yasa idan tsananin mu ya zo, me yasa mutane ba za su koma ga Allah ba ne su tadarru'i? To daga cikin hikimar idan Allah ya jarrabe ka, ka koma ga Allah, to Allah zai wannan tadarru'i. Allah yana so ya ga ka fita daga hayyacinka, ka koma gare shi, ka ce ya Ubangiji, ba wanda zai yi ba sai kai. To Allah yana son irin wannan. Nan da nan sai ka ga ma baina tarfata aini wa intibahatiha yughayyiru Allahu min halin ila hali. Idan muka yi sa'a addu'o'in da za mu, sai kaga Allah ya karɓa. Bala'in da muke ciki na tsada, sai kaga Allah ya yaye. Bala'in da muke ciki na wato rashin tsaro a gida da waje, ma'ana a cikin unguwanninmu rashin tsaron ma yayi, sannan da sauran garuruwa da hanyoyi, abubuwan duk ko da yaushe lalacewa suke. Yanzu kwanan da nake ji a cikin Ɗorayi an shiga an ji wato matasanmu har yanzu wai akwai daba a cikin al'umma har yanzu. Da wanne za mu je? Ga kidnapping, ga bandit, ga abubuwa da yawa sun mana yawa. Bayan Allah, mu fahimci cewa a halin ibtila'i muke, kuma ga lokaci Allah ya ba mu lokaci da za mu shagala da addu'a. In muka yi sa'a, ko da ba gaba ɗaya mu ko ɗaya ɗaya ko daga cikinmu, idan Allah ya taimaka suka shagala da wannan tadarru'i da tabattuli wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, sai kaga Allah ya yaye mana wannan musibu, kuma Allah ya dawo mana da amincin mu da nutsuwan mu. Sannan akwai wasu bayan Allah wanda duk abin da muke ciki su kuma sun fi. Yanzu ka duba Gaza, yau wata 6 zuwa 7 ana yi musu lugudan wuta, ana kashe mata, ana kashe ƙananan yara, ana kashe tsofaffi.
Kawai wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Waɗannan kai ba ka da wani abu da za ka iya musu, ba kuɗi ne da kai ba da za ka tura ma a basu, ko an kai kuɗin ma ba a bari ya je wajen. In an kai musu abinci ba, galibi Yahudawa da ne suke karɓe ba, sai su jero abincin ta hanyar jirgin sama. Idan mutane sun cincin ruwa suna ɗiba abincin, sai su dinga harbo su. Haka ba ake yi a Gaza yanzu. To me za ka ce wa Allah in ka haɗu da Allah cewa kana wannan lokacin aka yi wannan musiba? Idan ka ce ya Ubangiji ne musu addu'a, to wannan kana da wani uzuri wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To ba ma Gaza ba, ga ƴan uwan wanda kuma musulmi da musulmi suke kashe kansu a Sudan, irin su Siriya da sauran ƙasashe na musulmi wanda bala'o'in sun mana yawa. Yana da kyau mu koma ga Allah. Wannan addu'a da muke rainawa tana ɗaya daga cikin abubuwan da Allah yake riƙe mu saboda ita. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum faqad kadzabtum fa sawfa yakunu lizama. Dan haka addu'an nan yana da kyau mu shagala da ita. Yana da kyau a cikin wannan goman ƙarshe mu ci gaba da kyautata wa makota da ƴan uwa da abokan arziki. Kowa abin da Allah ya hore masa ya dinga ciyarwa. Ciyarwa tana da kyau a cikin waɗannan kwanaki. Allah maɗaukakin sarki ya sa mana albarka. Ina roƙonsa Ubangiji maɗaukakin sarki ya raya mu ga waɗannan darare masu albarka, ya mana tawfiki da raya su da ibada. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya karɓi sallolinmu, Allah ya karɓi azuminmu, Allah ya karɓi ruku'unmu, Allah ya karɓi sujjadarmu, Allah ya karɓi addu'o'inmu. Allah ya cika mana da alkhairi a cikin dukkanin abin da muka dosa. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. ثم اعلموا عباد الله أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، فقال عز من قائل سبحانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم: من صلى علي واحدة صلى الله عليه بها عشرة. اللهم صل وسلم وأكرم وأنعم على خير خلقك محمد صلى الله عليه وسلم، وارض اللهم عن خلفائه الأربعة الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين والشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اجعلنا في هذا الشهر المبارك من عتقائك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa marshi ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa marshi ma.
Tabaraka Allah mai baiwa, da kai ni ka buɗe zance na, domin kuwa kai ne mai ikon ya ɗaukaka wannan addina. Ka ƙara aminci gun manzan da ya yi bisharar aljanna ga duk mai ba da gudunmowa wajen yi wa al'umma hidima.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Amincin Rabbu ka miƙo shi ga nasa iyalai har ‘ya'ya, gami da sahabban manzona da ba a barin su sahun baya, da rai da jininsu da kurɗinsu a kan Islam ba sa sanya, saboda irin hidimar da suka yi ya samu kasan Islam mu ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa marshi ma.
Kasidar yau ta musamman ce saboda waɗanda suke fama wajen hidimar su ga wannan institute da shirin ta yake girma. A dama da hauni, dare rana suke hidimar su ta alfarma.
Akan sha'anin ilmantarwa sukan yi abin da ake nema.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Dama hikima ta Abu Yasir ta ba da karatu mai zurfi ga dukan al'umma don mai akwai ya tayawa marar ƙarfi. Mu taimaki juna don mu haye siraɗin jahilci yafi. Waɗansu tuni suka amsa kiran Abu Yasir da hannun dama.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma.
Sannan manufa ta Abu Yasir ta zam rahama ga wadatacce, ta sa shi ya sauke amanar agazawa faƙiru buƙatacce, cikin hikima a aza shi akan tafarkin Rabbu amintacce. Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, ku tallafi harkan nan kuma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Abinda mutum duk zai bayar akan hidimar daga addini, to shi ya ci riba tun daga duniya, gaba zai ba ƙaulani. Ta'ala za ya tsaya masa ko ina ya tsare masa ruɗani, a dinga ganinsa yana haɓaka ya cimma abin da yake nema.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma.
Ilahu da kai nasa ya yi kiran ina mai bai Allah rance, tabara ya dinga ruɓanyamar a daina ganinsa tsiyatacce. Tsaya ka ji ma wani albishiri ya zo a hadis ingantacce, biyo ni cikin baitin gaba zan baje maka shi ka ji ya kai ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Manzanmu ya ce a dukan asuba mala'iku biyu kan leƙo, kowanne guda a cikinsu Ubangiji Subhana yakan roƙo. Guda na cewa Allah wanda duk a kuɗinsa yakan danƙo, yayo sadaka ya Rabbi ka ƙara mai domai da yawa kima.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma.
Tsaya ka ji shi kwaɗayan roƙon ilahu yake a dukan rana, ya ce Allah duk mai maƙe dukiya ya hanawa addina, ya yi wa mutane rowa zulli jalali mayar masa mummuna, ka sanya kuɗinsa su ɓalɓalce a gan shi da babu yana fama.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
To don haka albishirin kuma taimaka Islamu maza mata, kuna bisa hanya mai riba domin kuwa kun yi wa kai gata. Abinda kuke bayarwa zai ɗaga ku ku yi wa sa'arata. Abu Yasir na yi muku albishir kun tsere sa'a kuma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma.
Ilahu ya sa muku albarka a duka abin da kukan bayar, ya yalwata ƙofofin samu ya zam duka sharri an juyar, ya ninka yawan ladan kusular darussan nan da sukan shiryar. Abu Yasir na alfahari da ku alaƙara da ɗin girma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Kiranmu ga duk mawadata kowane ya shigo ya taya shi ma. Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka shirin fada faɗi mai girma. Hannu da yawa kan magance miya mara tsafta tsatsama. Nasiha ce a cikin baitin mawaƙin naku da bai gulma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma.
In ƙara tuna maka malam in ka yunƙura yin aikin Allah, Ka yi shi gaba gaɗi, kar da ka yarda Iblisai su yi ma illa, su sa ka ka noƙe don burin ka tara abin duniya zalla, ka ɗau hudubobin munana a barka cikin hauma hauma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Domin burin Iblis ya ɓatar da kai daga kan hanyar tsira, ya ce ka guje hidimar Allah, ka tara kuɗi ka wuce tsara, ya sa ka a tarkon taɓewa, ya sanya katanga ƙwaƙƙwara da za ta raba ka da aljannar Tabaraka mai tarin ni'ima.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa mar shi ma.
Muna shaidawa al'umma ƙofar mu a buɗe ga mai hali, duk mai sha'awar dafawa shirin da baiwoyi na sako mali. Abin da ka bayar za a yi tattalinsa ya tura shirin ƙoli, gaba ɗaya sai mu yi tarayya a ladan mai tarin girma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
A nan muka sa aya, Rahamanu ba mu rabo na tilin baiwa, ka yi mana alfarmar aza al'umma bisa hanya kyakkyawa. Abu Yasir Institute, Allah saki ƙara zama fitilar kowa. Amerika, China da Rasha da Ghana, Indiya har da mutan Bama.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa mar shi ma. Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai